Barista, duba da manyan shaidu da aka gabatar a gaban wannan kotu akan laifin da Zubairu Yunusa ya aikata na faɗe akan Maryam Balarabe, wannan kotu ta samu Zubairu da aikata wannan laifi. Duba da neman koke da alfarma da mai laifi da kuma mai kare shi, don haka a yanke masa hukuncin shekara 16 tare da aiki mai tsanani a gidan gyaran hali. Sannan kuma Zubairu zai biya tarar ₦500,000 ga Maryam domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Don haka Malam Zubairu, idan bai gamsu da wannan hukunci ba, daga yau kotu ta ba dama da ya ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 30 masu zuwa. To, ƙara ta gaba bisa.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.